Jama'a, mu sa hankalinmu, mu ringa kula da hankaltuwa da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Ku ji abin da Allah ce: "Al yawma akmaltu lakum dinakum." A ranar Arafa da aka sako da aya, Allah ce na cika muku addininku. In dai wannan abun addini ne, Allah ce to ya cika mana. Abin da ya shiga ku bai buƙatar mene, bai ɗaukan ƙari. Yau in ka zo ka ce to ga wani abu amma ba shi a wannan ranar, jama'a, zai zama addini kuwa? Zai wani abu ya zama addini bayan Allah ya nassanta Qur'an cewa ya kammala addini? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ban bar wani abu ba, ba wani abu da zai kusantar da ku ga Allah ya kai ku ga aljanna face sai da ne muku bayani. Haka annabi ya ce ba wani abu da zai nisantar da ku wuta, zai kai ku wuta face shi ma sai da muku bayani. Don haka na kammala komai. Shi sa Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa da yake cewa ya ku mutane, ku sani abin da ke kan ku shine ku bi abin da aka ce, ku bar abin da kana, domin an kammala muku komai. Da haka addinin musulunci baya ɗaukan ragi, baya ɗaukan ƙari. Dan Allah ce ya yarda mana da addinin musulunci ya zama addini, kuma ya cika mana ni'ima gare mu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa duk annabin da aka aiko fa, abin da ake so shine ka masa biyayya. Sannan ayoyi Allah ne Allah ke cewa lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Duk wanda ya nemi wata hanya ba ita ba, wato ya ce ya nemi yarda Allah a wajen Allah ta wata hanya ba musulunci ba, to Allah ba zai ansa masa wannan addinin ba. Don haka kaga cewa Allah maɗaukacin sarki ya tsoratar da mu sosai, tsoratarwa mai tsanani akan saba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da saba abin da ya zo da shi. Baya halarsa a saba manzon Allah. Allah yake cewa falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Masu saba wa al'amarin manzon Allah, koyarwarsa, karantawa manzon Allah, annabi ya ce ayi kaza ka ki, ko ya ce kar ai kaza ka yi. Kamar da muka ji wani ya ce wai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har da nuna ya tsafa, wai wannan shine mai san annabi. Makaryaci, makaryaci. Wai ko annabi ya zo haka yake, ku kalli bidiyon, ko annabi ya ce maulidi babu kyau, ya ce shi wallahi sai ya yi. Wai kuma da sunan ƙaunar manzan Allah. Wannan bai sa abin da ya faɗa ba. Wannan maganar kafirci ce wallahi tallahi. Ka ce wa manzan Allah ko shi hana sai ka yi, to me kake kenan? Musulunci kake yi? A musulunci in annabi hana dole a bari, kuma ba a manzan Allah irin wannan karan tsayan. Amma waɗannan suke ta cika duniya da surutu, an bata, an yi rashin ladabi ga manzan Allah. Matsiyata, munafukai, me yasa ba su yi magana akan waɗannan munafukan da ke cikin su ba? Ga wanda suka kamanta annabi da raƙumi, ya ce in ka ga laftecin raƙumi annabi Muhammad ka gani, ko a farke ko a mafarki. Ga wanda ya ce duwatsu ƙasusuwan manzan Allah ne, ƙasa da muke taka ƙafafun manzan Allah ne, ƙasar da ake yawa a yi kashi, a yi fitsari, a yi wai duk ƙafafun manzan Allah ne. Ba aya ba hadisi, ba za ku yi magana akan waɗannan ba. Ga asalin masu mutuncin manzan Allah, masu mutuncin addinin Allah, amma kun shiru. Mutane sai waɗanda suke kare manzan Allah, suke kira mutane zuwa a yi addinin da manzan Allah zai shi, ne za ku ga inkari. Su ne ake kyara akan a cikin addini a cikin garin nan. Don haka Allah ya tsorata da mu yawan musulmi cewa lalle mu nisanci bid'a, mu nisanci saba manzan Allah, domin saba manzan Allah fa an tusiban fitina, ana tsoron kada fitina ta mutum, au azabun alim, ko kuma azaba mai tsafin musulmi. Malam Imam Ahmad bin Hanbal ya ce fitinar da ake nufi a nan fa kada kafirci ya kama mutum. Shine ana tsoron garin saba manzan Allah ya kai mutum kafirci. Kuma ku kalla yan bid'a da mataki mataki ake fara, mataki na kaɗan kaɗan, har sai an kai lokacin da mutum zai wa Allah tawaye, manzan Allah tawaye, ya ce shi ma yana da tasarifi a bayan ƙasa, ya ce shi ma idan Allah ya saukar da abu zai iya cewa ba daidai ba ne, ya gyara wa Allah. Ko ba ku ji su ba ne? Ba ku ji su ba ne? Mutum ne ya tsaya gaban mutane yana magana cewa wai su ne idan Allah ya ce a yi kaza suka ga ba daidai ba ne, ko kuma duk da sunan san manzan Allah da sunan addinin musulunci. Haba mutane, da hankalin ku yake zuwa? Me yasa ba za ku yi tunani ba? Ku gane addinin Allah, ku gane addinin da ba na Allah ba, addinin son zuciya, addinin shaidan. Wani zai gyara Allah abu? Kuna ji gashi na duk ba ta da hankali akan shi ba.
Ba 'yan zanga-zanga, ba wani suke surutu a kai, kuma har yau sun yi shiru, ba su ce komai akan wannan abun ba. Ko kun taɓa sun inkari sun ce wanda ya ce suna gyarawa Allah hukunce hukuncen shi ba daidai ba ne? Kun taɓa jin ɗariƙa sun faɗa? Wala jahilan wala malaman. Ta yaya ake so mu shiru a irin wannan ɓannar? Ai malam, ya kamata ku ringa bin a hankali saboda mutane suna fahimta, a ringa sassauta kalma, a ringa abubuwa, ba sai an yi magana komai da komai. Ƙarya ne. Duk abin da muka yi na ɓanna sai mu magana akan shi wallahi. In ba ka ba, Allah sai ya wulaƙanta mu wallahi. Sai magana dukkan wata ɓanna. La tubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Allah ce in har ka sani sai ka bayyana wa mutane, bai halarta ka ɓoye gaskiya. Eh, to wannan akwai muhimman abubuwa. Mu ba wani, duk addinin Musulunci mai muhimmanci ne, ba wani ɓangare bai da muhimmanci a cikin addinin Musulunci. Da haka duk inda ka ɓullo ka saba sai mun inkari akai, kuma sai mun bayanin gaskiya duk inda take gaba ɗaya.